Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika minal kasali. Allah, ina neman ka tsari daga kasala. Kasala aibi ne ko ba aibi ba? Me kasala take ma mutum? Wannan fa yana karantar da mu rayuwa, yana koyar da lalaci, kuma musulunci baya son lalaci. Ha? Ana zaune da ‘yan uwanka, sai kaga sun fita sun je sun yiwo itace, sun zo sun kasa sun sayar. Kai kana jin kiwuya ka je ka shiga daji ka saro itace. Gobe su fita, kai kana jin kiwuyan fita. Gobe sai kaga sun sa sabon kaya, kana sha'awan sa sabon kayan. Yanzu me jawo maka rashin wannan sabon kayan? Eh? Yawwa, ko da yamma kaga sun je gurin mai shayi da indomi suna haɗa koyi da indomi, saboda sun yi cire kiwuya, sun yi itace sun saida, yanzu za su ci indomi, za su ci maiko. Kai fa ba ko kobo aljihu, me ya jawo maka? Kasala. Kaga mutum ya tashi yana ɗaukan abun nan, littafi, yana tafiya karatu, sai kai, karatun nan dai sai gobe zan je, wallahi yau ina jin ƙiuya. Kasala kenan go. Gobe ma kana jin ƙiuya. Jibi sai kaga wadda kuke kwana gado ɗaya an naɗa shi liman. Yanzu wani ne liman? A to ba zai zama liman ba, yana zuwa karatu. Kai ka je karatu ne? Ina ta an gane. To kasala yana daga cikin mummunan abu. Ku ga Annabi har yana neman tsari da shi, domin lalaci yana cikin abin da zai lalata maka rayuwa. Ana son ka zamo mai ƙoƙari akan komai da za ka yi, kar ka sa wasa. Wal harami, Allah ina neman ka tsari daga tsufa. Wato tsufa kala-kala ce. In an ce tsufa ana nufin su'ul harami kenan, mummunan tsufa. Akwai tsufan da za ka zo mutum ya yi shi ya dawo kaman yaro. An gane ai? Galibi wadda ya yi rayuwan iskanci ya fi yin wannan rayuwa. In kun duba ƙarƙashin wace aya ce da Malam Abubakar Gumi, Allah rahamce shi, a cikin tafsirin Radul Azhan, ina ji a Suratul Hajji ne, inda Allah yake cewa mun halicce ku daga gudan jini da waye da waye. Kun tuna ayar? Mudgatan summa nutfatan menene menene. To har ya ce za ku dawo likai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'an, ƙarshen ayan kenan. Ya kamata mahaddata su zauna zama kusa suna kawo ayoyin ko. To wannan ayan a ƙarƙashinta da Malam Bakar Gumi ya zo tafsiri sai ya ce wanda ya rayu akan ilimin addini, ilimin Alƙur'ani, ilimin hadisi, sa'an nan kuma ya kiyaye shi, ya yi aiki da shi, baya irin wannan mummunan tsufan. Wato mummunan tsufa shine mutum ya tsufa ya tsufa ya dawo bai sanin komai, ɗansa ma in ya zo sai ya ce waye wannan, ya ruɗe bai gane komai, ko kuma komai sai an masa, sai an ɗaga, sai an ajiye, ya dawo ya yi irin dai ya dawo ba da wani sauran amfani, kamar ɗan jinjiri inda za a ajiye shi a waje ba a taɓa shi ba sai dai ya kwana, in an kwantar da shi sai an juya shi, in ya yi magana ba za ka ji ba, yana kwance zai yi fitsari ya ce ga maciji na gudu. Kaga mummunan tsufa kenan. To amma wanda ya riƙe addini, ya tashi ya yi samartaka cikin addini, malamai suka ce yana da wuya ya irin wannan tsufan. Komai tsufan shi za ka ga yana gane abubuwa, sannan kuma za ka ga cewa bayi ruɗewa, za ka kuma gan shi a cikin hankalin shi da natsuwa. To irin wannan tsufan ake neman tsari, domin za ka yi wannan tsufan har ‘ya'yanka ma da ka haifa su gaji da kai, su rasa yadda za ka, in ba su da imani ma sai su barka kai ta wahala. Imani ne kaɗai zai sa su iya tsayawa su kula da kai kuma suna jin tausayinka. Wani labari aka bamu, ba mu san ko ƙarya ba ne, kun san labari in ya zo ba ka sani ko ƙarya ko gaskiya. Wai wani ne kakansu ya yi irin wannan tsofan, kullum suna tunanin a tashi a ce ya rasu, bai rasu ba, sai za ka ce a je a karanta mishi a shafa zai mutu. Eh, wai ana kewaye shi ana karanta a shafa, aka kewaye tsoho aka karanta a shafa, tsoho yake mutuwa. Sai ka zama madangi da ƴaƴa da jikoki duka zama musu kaya. Allah ya tsare mu. To Annabi yana neman tsari da irin wannan tsufa. Wal ma'asami, da saɓo. Ka dinga neman tsari Allah ya tsare ka da yin saɓo, domin saɓo shi ke kai mutum ina?
Shi ke kai mutum ina? Wuta, ko ba haka ba? In kana aikin sabo da shi za a zo a auna ayyukanka, in yarin jayi aikinka mai kyau a sa mutum a wuta. To ka nemi tsari, Allah ya tsare ka, kar ka dinga saba masa. Wal magram, da bashi, bashi wanda yake kakkaci bashi kana da niyan biya, kuma kila kana da hanyar biya, amma bayan cin bashin sai ka samu kanka cikin matsala ka gagara biyan bashin. Bari in baku misali. Yanzu ka je ka ci naira bashin 200,000, kuma ka san nan da kwana 5 za ka samu 500,000 nan da kwana 5.